Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutane na, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan dare na wato Laraba 21 ga watan 1 2026. Kamar yadda sanarwa ta gabata kwana 6 da suka gabata, na samu ƙaruwa ta wato ɗa namiji. In Allah ya yarda gobe Alhamis 22 ga wata na 1 a 2026 da muke ciki, da ƙarfe 6 zuwa 8 na safiya, ina gayyatar kowa da kowa zuwa raɗin wannan suna idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya kai mu. Sannan kuma ina ƙara yi wa mutanenmu masu bibiyar wannan tasha tamu ta Anat Hausa TV fatan alkhairi tare da jinjina da godiya. Kamar yadda aka sani, shirye-shiryenmu da ayyukan da muke yi ya ɗan dakata, a yi haƙuri saboda wasu dalilai. Kuma insha Allahu ta'ala kwanan nan ban shirin da muke ta ƙoƙari a kawo muku shi, insha Allahu ta'ala kwanan nan zai fara zuwa akwatunan talabijin ɗinku, kwanan nan zai fara shigowa wayoyinku, sannan kuma da shirin da muke na wakilci na gari. Shi dai wannan shiri da muke za mu kawo muku shi don nishaɗinku shine Sirikin Mai Gari, inda za ku ga manyan jaruman da ake da su irin su Suleiman Bosho, irin su Na Kowa, irin su Malam Inuwa da sauran dai jarumai, inda za ku ga sun taka rawar gani a cikin wannan shiri. Muna yi wa kowa fatan alkhairi tare da gayyatar kowa da kowa, sai Allah ya kai mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Kamar yadda aka sani, sunana Aliyu Nasiru Mai Diwani, mamallakin wannan tasha ta Anat Hausa TV kuma shugaban kamfanin Mai Diwani Mobius Investment Limited. Ina yi wa kowa fatan alkhairi.